يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce yawma idin, tunda Allah ya fara bayani dangane da rana alkiyama, to don ka gane wace rana ce wannan rana alkiyama, har da manzan Allah ya zubar da hawaye saboda ya ji an yi bayani a kanta. Sai Allah ce yawma idin yawaddu alladhina kafaru, ranar fa ba ta wasa bace ba, ranar ce waɗanda suka kafirta, kun gane ko, suke fata, suke ƙaunar cewa wa asawur rasula, wato bayan sun kafirce ma.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Ɓoye ba wanda ya sani, Allah ya rufa maka asiri, ka tsira, sannan ka zo kai sum'a, kaga ka jiyar da mutane, ka ce ai jiya masha Allahu, ai jiya da na bara ba da sadaka, ai sai da gari ya waye. Kaga ba wanda ya san kayi, ka tafi ma unguwar wata kidda ba taka ba dan ka tsare ikhlasin ka, kuma yanzu ka zo ka bayyana. Ko ka ce jiya ai kiyamul laili kafafuwa na sai da suka yi ciwo, ai babu wanda ya san kayi ta a gidanka, kai a ɗakinka, ka zo kuma kana ba da labari, ka ɓata aikinka. Allah ya mana tsari. To muminai ba su da rowa. Rowa tana daga cikin ɗabi'u marasa kyau wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi Allah wadai da su, ya wato nuna masu yin su ba mutanen kirki ba ne. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya nuna cewa rowa da masu yin ta ba mutanen ƙwarai ba ne, ba mutanen kirki ba ne. Kun gane ko? Tana daga cikin abin da ta halakar da mutanen da suka gabace mu. Kun gane ko? Kamar yadda za mu zo mu karanta hadisi. Abu na farko da za mu duba a cikin wannan aya da Allah ya ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, suna rowa suna kuma umartar da mutane da rowa. To ba lalle sai da wato lisanil qawli ba. Kun gane, ba wai sai sun yi hana mutane, sun umarci mutane da yin rowa da lisan na baka ba su ce kar ku ba da, ku yi rowa. A'a, koda da lisanil maqal, da yanayi, su dinga ya ga wani wato abokinsa mai kuɗi zai taimako, ya ce ko kuke taimaka musu. Kun gane ko? Shi yasa suke damun mutane da bara ko suke damun mutane. Kaga ai bai ce ka a bayar ba, amma ya yi jirwaye mai kamar wanka, ko kuma a yaya matsa fuska lokacin da za a ba da wannan sadakar, za a taimaka, ya ji ba daɗi, ko ya dinga shagaltar da su in za su yi alherin ya hana su su yi da wata hila ko wata dabara. To duka wannan wato ɗabi'a ce mara kyau. Kuma za ka ga duk wanda ya siffanci da wannan sifa ta rowa, sai ka same shi kuma da son banza. Ɗabi'u ne guda biyu ba sa rabuwa. Duk mutumin da yake marowaci sai ka same shi kuma yana son banza. Kun san son banza ai ko? Yana son na wani ya shigo hannunsa, shi ko baya so ya fidda nasa. Kun gane ko? Da yawa alhazanmu masu kuɗinmu da suke zuwa Saudiya sai su je su dinga bin layi karɓar sadaka a Saudiya. Waɗanda suke ba da wannan sadakar a ciyar da waye, wallahi ba su gaza kuɗin waɗannan masu kuɗin namu ba. Su sun san amfanin ciyarwa da amfanin alherin, shi yasa suke ƙoƙarin su ciyar saboda yadda Allah yake haɓaka dukiyar mai ciyarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anfiq ya ibn adam, ka ciyar ya kai dan adam, yunfiq alayka, za a ciyar a gare ka. Kenan duk mutumin da ya yi ƙoƙari yana ciyar da dukiyarsa fi sabilillah, Allah subhanahu wata'ala zai ciyar da shi, zai taimake shi, zai ba shi nasara a cikin wato abin da ya shafi dukiyarsa. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya yi gargaɗi, ya nuna cewa rowa ba ta da kyau, a bace wacce take mummuna, ya kamata muminai su nisance ta. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya iyyakum wa shuhha, ku na gargaɗe ku, na Wato gargaɗe ku da barin yin rowa. Kun gane ko? Fa innahu ahlaka man kana qablakum, domin ta halakar da waɗanda suke gabaninku. Kun gane ko? Ta sanya wato rowa ta ashuhu, kuma malamai suka ce ta ma zama mummunar rowa wadda har mutum bai iya ci shi kansa kansa ma yana yi rowa, bai ba wani ba kuma bai ci ba da kansa. To wannan rowa ce mummuna, Allah ya mana tsari. Kun ga duka wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falala. Kun gane ko? Abin da Allah ya ba su na falala na ilimi da dukiya, wannan su ne Yahudawa, aikinsu kenan. Tun a cikin Suratul Baqara Allah ya ba mu labari su ne masu wanda Allah ya yi magana a kansu, ilal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wa'inda suke ɓoye ilimi, wato suke ɓoye ilimi na littafi, mun gane ko? Su ɓoye shi don kada mutane su fahimta abin da Allah ya saukar kenan. Wal huda kuma suke ɓoye shiriya, mun gane ko? Min ba'di ma bayyanahu lin-nas, bayan an bayyana wa mutane su kuma su yi ƙoƙari su ɓoye kan mutane su fahimta. Sai Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullah, wa'annan mun tsine musu, Allah ya tsine musu. Wa yal'anuhumullah inun, kuma masu tsinuwa cikin mutane da aljanu da mala'iku duka halittun Allah suna tsine musu. Allah ya mana tsari.
Amin.
To kaga duk mai ɓoye ilimi ko mai ɓoye wani falala ta Allah ta dukiya da Allah ya bashi baya ciyar da ita, musamman zakka, kun gane ko? Ba sa ciyar da ita, to duka waɗannan suna janyo wa mutum halaka. Shi yasa a ƙarshen aya Allah ya ce wa a'tadna, Allah ya ce mun yi musu tanadi, mun yi wa a'tadna lil kafirina azaba muhina, mun yi wa kafirai tanadi na azaba mawulaƙanciya, azaba ta wulaƙanci. Wasu malamai kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin littafinsa, da nan da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa a'tadna, wato mun yi musu tanadi na azaba, kun gane ko? Wa a'tadna lil kafirina, mun yi wa kafirai wato tanadi na azaban, ko azaba wacce take muhinan, maulaƙanciya. Sai suka fassara cewa ai alkufru bi ma'ana a nan shine ɓoyewa, ɓoye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su na ni'ima, kun gane ko? Yace wal kufru huwa sitr wal taghti, kun gane ko? Wat taghtiyatu, wato alkufru a nan yana nuna ɓoyewa, sitircewa da ɓoye abu a rufe shi. Falbukhlu yasturu ni'mat, falbakhilu yasturu ni'matallahi alaihi. Lalle mai yin ruwa kamar yana ɓoye ni'imar da Allah ya masa ne, kun gane ko? Yana ɓoye ni'ima domin baya bayyanawa, yana yin ruwan ne don a ce bai da shi. Gani yake idan ya fito ya ba da sadaka ko ya bayyana ya sa a jikinsa an gani, to za a takura masa, baya so a ce Allah ya bashi. Shi yasa suka ce to bakil mai rowa yasturu ni'matallahi alai, yana ɓoye ni'imar da Allah ya masa ne, kun gane ko? Wa yaktumuha wa yujahiduha, kamar yana musunta ne, yana musun Allah bai bashi ba. Kaga wannan shi yasa Allah ce ya kira shi da kafir. Ka kenan abin da suke nufi kafiru ni'matallahi alaihi, wanda ya kafirce mai ɓoye, kun gane ko? Ya ɓoye ni'imar Allah da ya a kansa. To an fassara an ni'ima a nan wasu malaman tafsiri kenan, kun gane ko? Kenan duk mutumin da baya bayyana abin da Allah ya bashi ta hanyar ya sa ko ya ba da sadaka, to wannan ya kafirce ma ni'imar Allah bai yi amfani da ita ba. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza an'ama ni'matan ala 'abdin, lalle Allah idan yayi ni'ima akan wani bawa, kun gane ko? Sai ce ahabba an yuzhara athruha alaihi, yana so Allah yana so ya ga alamar wannan ni'ima da ya maka. Ba Allah ya baka dukiya ba kullum a ganka a tsohuwar mota sai an tura, kuma kana da kuɗin siyan mai lafiya, wannan baka gode ma Allah subhanahu wataala. Allah ya baka dukiya kullum a dinga ganin ka da yagagge riga, wallahi wannan ba zuhudu ba ne ba, wulakanci ne.
Ka ɗan sa mai ɗan kyau, kakka wuce gona da iri, kakka yi albazzaranci. Kun gane ko? Allah su wannan hadisi wato hadisi ne wanda yake Imamu Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi daga hadisin Amr bin al-As. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah idan ya ni'imta bawansa, idan yi wa bawa ni'ima, ahabba, yana so an yazhara atharuha alaihi, ya ga alamar wannan ni'imar ta bayyana a gare shi. Amma Allah ya ba kuɗi, wata yunwa ta kashe ka, to ina amfanin ta wannan dukiyar? Ba ka iya ci, ballantana ka ba wani. Duk wanda bai iya cin dukiyarsa ba zai iya ba wani? A to ka gani ya yi wa kansa ruwa, ballantana wani. To kaga Allah yana son haka. Shi yasa a cikin addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo, Allah yana cewa waja'alna shakirina li ni'mataka, ya Allah ka sanya mu daga cikin masu godiya da ni'imar da godiya da ni'imar da Allah ya ma shine a ganka cikin tsafta, a ganka cikin ka ƙoshi, kana taimakon wani ma ya ƙoshi. Amma kai baka ci ba, kana ta tara dukiyar ƙasa kake binne ko menene, wa ya sani? Ka gane ko? Musamman mutane waɗanda za ga Allah ya ba su dukiya a wajen birni, sai su zo birni su ta bara suna shan wahala, bayan kuma a can inda suke akwai dukiya, akwai dabbobi, akwai waye, sai ya dawo kuma cikin birni. Wannan na birnin da yake zuwa bara wajen shi ya ninninka shi kuɗi da yawa, shi ya bar dukiya a ƙauye ya zo birni bara. Kaga duka wannan bai halatta ba, bai dace ba. Allah subhanahu wataala ya mana tsari. To Allah subhanahu wataala ce a gaya wa marowata, kun gane ko? Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, mun yi tanadi ga masu kafircewa ni'imar Allah, masu ɓoye ni'imar Allah, azaba mawulaƙanciya. Idan kuma ka komar da alkafirun ta koma kafirai dai, to su ma kafirai dama ai makomarsu ita ce wuta. Allah ya mana tsari. Allah ya tanadar wa kafirai azaba mawulaƙanciya. Allah ya mana tsari. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina yunfiquna amwalahum. Shi ma wannan atafi ne a ayar baya, tunda an nuna maka suwaye waɗanda Allah baya son su, masu takama da girman kai ko masu takama da kuma yawan alfahari, sai tarin sai alfaharin, babu yin alheri da abin da Allah ya ba su. Shine kuma Allah ya ce da su wallazina yunfiquna, da waɗanda suke ciyar da amwalahum, dukiyoyinsu, ri'a'an nas, dan ganin mutane, wato dan mutane su gani. Kaga waɗancan sun ƙi badawa, waɗannan kuma za su ba da amma dan mutane su gani su yaba. Kaga ba cinya ba kafar baya ke.
Na'am.
Su sun fito da dukiyar gashi za su ba da ta, amma kuma ri'a'an nas, ai riya'an nas kenan, dan ganin idan mutane. Kaga ba dan Allah ba. Kun gane ko? Allah ya ce wala yu'minuna billahi, kuma ba sa yin imani da Allah. Domin da suna yin imani da Allah, da sun yi saboda Allah a ɓoye, babu wanda ya sani, sun san Allah subhanahu wata'ala yana sane. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yana sane, zai wato taskance maka abin da ka ciyar, zai ninninka maka shi, yana nan a lahira zai maka amfani. To wala yu'minuna billahi, ba sa yin imani da Allah, wala bil yawmil akhir, kuma ba sa yin imani da ranar lahira. Allah ya ce wa man yakun shaytanu lahu qarinan, duk wanda ya kasance shaidan shine abokinsa, abokin shawararsa, kun gane ko? To fasa a qarina, tur da aboki na shawara in ya kasance shaidan, domin ba zai dora ka a hanya ta ƙwarai ba, ko ba haka ba, sai dai ya zurma ka ramin da ba za ka iya fitowa ba, in ka tafi ka tafi kenan. To kaga a nan Allah ya nuna cewa masu ciyarwa dan Allah su ne mafhumul mukhalafa za mu ɗauka, tunda dai waɗanda suke mutanen banza, waɗanda Allah baya son su, kun gane ko? Su ne masu ciyar da dukiyarsu ba dan Allah ba, suna ciyar da dukiyarsu ne wato dan ganin idanu.
Kenan yanzu bil mafhum sai zamto masu ciyar da dukiyarsu ba dan ganin mutane ba, dan Allah. Kenan kaga wa'annan su ne wa'anda Allah yake so.
Na'am.
Kun gane ko? Su ne wanda Allah ya ce a can sirran wa alaniyatan. Kun gane ko? Suna yi saboda Allah a ɓoye, kuma suna ma in ma bayyana suka yi saboda Allah suka yi don mutane su kwaikwayi irin aikin alheri su yi. Amma wannan kawai mujarradin shi me yake so? Mutane su gani, su yaba mai, su yabe shi, su dinga cewa Alhaji wani ai shi ai baya da dama, ai menene ake cewa babba giwa ne, ko ai taimai kirari ana fangama shi, yana jin kansa, yana ƙato, yana hurawa, yana yin sama. To wannan duka bai da kyau. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana agni shuraka'i an shirk, ni ne mafi wadatuwa ga ababen da ake haɗa da su wajen aiki. Wato idan mutum ya yi wani aiki na ibada sai yake son Allah ya karɓa ya bashi lada, kuma yana so ya burge mutane, sai Allah ya ce a to ni na wadatu, ni ba sai ka haɗa ni da wani wanda za wani abu halitta ba, wani bawa na kana so ya yaba abin da ka yi saboda ni, ya gani ya ka burge shi, a to ni na wadatu. Ana aghni shirka an shirk. Man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka ma'iya ghairi, ya haɗa wani na da ni a gurin aikin, wato yana son in ba shi lada kuma yana son wani ya gani ya yaba. Kana cikin sallah sai ga wani ya zo, ka ƙara gyara ƙira'a da nutsuwa, wato dan ya gani ka iya sallah. To duk wanda ya yi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisul qudsi, Allah zai ce taraktuhu wa shirkahu, na bar shi da abin da ya haɗa da shi, ba dai ni yanzu to na ƙyale ma wancan bawan nawa, shi in yana ba da lada ya bashi. Kaga ai an shiga musiba, ko ba haka ba? Iyaka ce ya ba ma, amma duk wahalar da ka sha na aiki ta ƙare, kayi laifi, kayi saboda kayi shirka, ƙaramar shirka, riya, ba lada sai zunubi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi wato abin da nake ji muku tsoro, ya gaya masa habbansa, ya ce shine ashirkul asghar. Wasu ka ce wa mahiya, ya ce arriya, shine riya. Tana da ta malaman addini da yawa sun yi magana akan riya, suka ce ta fi zamtowa aiki wanda yake ba su wahala yaƙa. Kana cikin aikinka lafiya lau sai wani ya zo ce kai ne fa, kana ganin yadda jama'a suke sauraron ka, ƙara wa miya gishiri, abu babu shi ma ka kawo shi don a saurare ka dai, ko kuma an ma tambaya baka sani ba, maimakon ka ce baka sani ba, in ka je ka bincika ka sani za ka ba da, a'a saboda ganin mutane sai ka yi ƙoƙari ka ba da amsa wacce take ba daidai ba, ko ka yi wani abu da dai kake so sai mutane sun ga abin nan yayi, kai ba neman yarda Allah ba. Allah ya mana tsari.
Amin.
Da yawa daga cikin malamai suna cewa yaƙin riya, yin abu ba dan Allah ba, sun yana ba su wahala. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu ikon yaƙar yin aiki ba wanda yake ba dan kai ba.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yi dan Allah.
Amin.
Wannan kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisul qudsi Allah zai ce to na bar masa shi da wanda ya haɗa da shi. Kaga wannan ya ishi mutum musiba. Kenan mu yi ƙoƙari mu dinga yin aiki saboda Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ce wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Da'iman za ga a gurin imani rukunan imani guda shida, amma da yawa gurare a Qur'ani sai a kawo biyu a kyala huɗu. Mun gane ko? Ai guda shida. Na farko akwai imanu billah ko wa mala'ikati wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa tu'mina bi qadri khairihi wa sharrihi. Ba shida kenan ba? To yanzu da yawa sai kaga a gurare a cikin Alqur'ani an ce tu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai aka imani da Allah da ranar ƙarshe. Wayannan biyun in dai mutum ya yadda da Allah ya yadda da ranar ƙarshe, to sauran duka ba su da wahalar yadda. Saboda duk mutumin da kaga yana cin amana, yana cuta, yana zalunci, to akwai ƙaramcin imaninsa da haɗuwa da Allah ranar lahira, kuma sai an je can ne za a haɗu da Allah, ko ba haka ba? To shi zai gadan masa sauran imani da ƙaddara. Ya san cewa in bai samu ba, Allah bai ƙaddara zai samu ba. Kun gane ko? Duk jaraba da ya shiga, ta ƙaddarar da ya shiga, ya yadda akwai ranar alƙiyama za a je a haɗu da Allah, Allah zai warware. Kun gane ko? To sai ya sa masa ya yadda da sauran.
Manzannin da Allah ya ce yadda da su bai taɓa ganin su ba, wasu ma sunayensu ma ba a gaya masa su, wasu aka gaya masa sunayensu kaɗan. To me zai sa yadda? Ya san in ya yadda Allah zai masa sakamako a ranar alƙiyama, yawmul akhir, ya yadda da ita. In gane ku? Shi yasa Allah a farkon suratul baqara ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, ya yabi masu imani, su ne masu yadda da abin da yake ɓoye, abin da ba su gani ba, ba su ga Allah ba amma sun yadda da Allah, ba su ga aljanna ba sun yadda akwai ta, ba su ga wuta ba sun yadda da ita. Duk wani abu da wato yake a ɓoye Allah ya ba da labari, manzo ya ba da labari, amma suka yadda saboda imani. Kun gane ko? To imani da ranar lahira yana daga cikin jigon wanda in ka yadda da shi duk sauran abubuwa da yawa za ka yadda da shi, haɗuwa da Allah. Domin kafirai sun yi musun shi. Kun gane ko? Su gani suke ma an mutu ba za a tashi ba. Sai Allah ya karyata su, za'ama allazina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allah yasir. A gani sun ce ba za a tashi ba bayan an mutu. Allah ya ce qul bala wa rabbi, ka ce a'a wa rabbi, na rantsi da Ubangiji na, manzo ka gaya musu haka, latub'athunna, za a yi tashi bayan an mutu, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labari dangane da abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir, hakan mai sauƙi ne a gurin Allah. Kun gane ko? To imani da Allah da ranar lahira in an kawo su sun wadatar da sauran guda hudun duka, suna da sauƙi mutum wato ya imani da su. To sannan sai Allah subhanahu wata'ala ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, duk wanda shaidan ya zamto abokin shawararsa, abokinsa wanda ya lizimce shi, to kaga ba za a yi abin kirki ba kuwa. Kun gane? Ko da shaidan ɗin nan na mutane ne, kun gane? Domin akwai shaidanin mutane ko shayatin al-ins wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura, ko ba haka ba? Akwai shaidanin mutane, akwai shaidanun wato aljanu. Shaidancin shine bijire ma Allah subhanahu wataala, domin sifa ce. Kun gane ko? Ko iblis, wannan sunansa ne na yanka, iblishi in ji bahaushe, iblis. Amma shaidanci sifa ce, aikinsa ne shaidanci. Shi yasa shaidanci kowa yana iya shaidanci. Allah ya tsare mu da shaidanci.
Amin.
To duk wanda ya riki shaidan abokin shawara, aboki na lazimta shine qarin, wanda qarin shine wanda ko da yaushe kana tare da shi, shi kake lazimta. To Allah ya ce fasa'a qarina, turda ya munana wato abokin shawara ko aboki na lazimta in ya kasance shaidan. Kun gane ko?
Na'am.
A ƙarƙashin wannan Imam Ibn Kathir yake kawo baitin wani sha'ir yake cewa anil mar'i la tas'al was'al qarinahu. Kun gane ko? Dangane da mutum in zaka tambaya ka tambayi abokinsa. In ka gano abokinsa to ka je ka bincike abokinsa wanda kullum suna tare. Fa kullu qarinun bil muqarani yaqtadi, wato shi dukkanin wani aboki to da abokinsa yake koyi. Dole ya maka tasiri, akwai at-ta'thir wa ta'assur. Duk wanda kake tare da shi ko da yaushe to za ga wato wannan zamantakewar ya yi maka tasiri. Shine Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Kun gane ko? To in dai kana tare da mutum, ko ɗanka yana iya maka tasiri, ko matarka tana iya maka tasiri, abokinka, malaminka, kowa da kake tare da shi yana iya maka tasiri. To shi yasa in za ka nemi abokin lazimta, ka san wa za ka lazimta. Kun gane ko? Allah ya mana tsari, Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah subhanahu wata'ala ce wa ma za alaihim, wai su wa'annan kafirai, su wa'annan wa'anda ake ja hankalinsu su zo su yi imani da Allah, su yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da ranar lahira. Wa ma za alaihim, mai zai cuce su ne? Kun gane ko? Istifhamin ne inkari. Wa ma za alaihi law amanu billahi, wai me zai cutar da su da za su yi imani da Allah? Akwai wani abu da zai cutar da su?
A'a, babu wani abu da zai cutar da su da za su yi imani da Allah wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma suka ciyar da abin da Allah ya azurta su. Kenan menene laifin wannan ayyuka? Wa ma za alaihim law amanu, menene zai cutar da su da dai za su zo su yi imani billahi wal yawmil akhir, wato da Allah da ranar ƙarshe, da za su yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma da za su ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi, babu wani abu da zai cutar da su, bal sai dai me abin da zai amfanar da su, ko ba haka ba? Wannan ba zai taɓa zama cuta gare su ba, akasinsa shine zai zamto cuta gare su. Wa kana Allahu bihi alima, Allah ya kasance dangane da sha'aninsu wato masani ne, duk abin da suke aikata a fili da ɓoye Allah ya san da shi. Shi yasa a nan Imam abin nan mai Jalalaini a ƙarƙashin wannan aya da ya ce, da Allah ya ce wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah, zai ce ai ayi dararun alaihim fi zalika, menene cuta, menene cuta a cikin waɗannan abubuwan da Allah ya ambata? Shin yin imani da Allah shine zai zama cuta gare su da ranar ƙarshe, ko imani da ranar ƙarshe, ko kuma ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su, su ne zai zamto musu cuta? Ba shine zai zamto musu cuta ba. Mala ya ce wal istifham lil inkar, ita istifham ta zo don ta yi Musa abin nan da suke aikatawa. Kamar ka ce ku wani irin mutane ne, me yake damun ku ne da ba za ku yi imani da Allah da ranar lahira ba, ba za ku ciyar da abin da Allah yake azurta da shi ba? Kun gane ko? Wannan istifhami ba wai ta neman sani ba ce ba, ta inkari ce. Sai ce ai lau masdariya, ai la darara, ga yadda zaka kawo ai la darara fihi, babu wani cutarwa a ciki. Wa inna madararu fi ma hum alaihi, cuta tana cikin abin da suke akai. Menene suke akai? Yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, ko ba haka ba? Suna ciyar da dukiyarsu ba dan Allah ba, dan ganin mutane. Da kuma me suna yin wato riƙar shaidan, ba sa yin imani da ranar da abin nan da Allah da ranar lahira. Kaga akasin da abin da aka faɗa ne. Sannan kuma me sun riƙi shaidan abokin shawara. To kaga wannan shine cuta a kansu. Amma ba rashin yin haka, wato yin imani da Allah da ranar ƙarshe da ciyar da dukiya da Allah ya azurta su don Allah, to wannan shine alheri gare su. Kun gane ko? Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa kana Allahu bihim alima, Allah ya kasance dangane da sha'aninsu masani ne, ba abin da ya ɓoyi ga Allah da tasarrufinsu da kai kawo wasu. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala zarra, lalle Allah baya zalunta, la yazlimu mithqala zarra, baya zaluntar wato bayansa gwargwadon ƙwayar zarra, gwargwadon wani abu na ƙwayar zarra Allah baya zaluntar bayansa. Malamai sun yi bayani dangane da menene ƙwayar zarra. Wasu sun yi bayanai daban-daban, kamar shi mai Jalalai ne ya ce ƙwayar zarra shine jinjirin sauro, a jinjirin tururuwa. Kun gane ko? Ya ce zarra asgarun namla, afwan, jinjirar tururuwa. Kai duk cikin kuwa taɓa ganin jinjirar tururuwar da aka haifa a ranar? Wa taɓa gani? Kun gane ko? Shi ma ya sahadi ya ce jinjirar asgar namla. Kun gane ko? Wato jinjirar tururuwa. Wasu suka ce a'a, abin da ya fi komai zama kankanta, wanda ba ma ka iya ka gan shi sai ka sa abin ƙaro girman abu. Wasu suka ce ina in ka buɗe taga da rana wani abu da yake shigowa kamar hayaƙi, to cikin waɗannan abubuwan za ka iya kama guda? To guda in ka iya kamo shi shine ƙwayar zarra. Allah baya zalunci gwargwadon wannan abu. Wato dai a nuna maka komai ƙanƙanta abu Allah baya yin zalunci kamar wannan abu. Kun gane ko? Ayoyi da yawa sun nuna haka.
Inna Allah la yuzlimu nasa shay'a ko walakinna nasa anfusahum yazlimun.
ولكن الناس يظلمون.
Allah baya zalunci. Allah sai dai ya adalci, ya ƙara, ya baiwa. Baka yi ba ya baka, a sa ka a cikin wanda sun yi, duka kyauta ce ta Allah, ko ba haka ba?
وما ربك بظلام للعبيد.
Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zalunta bayi ba ne. Kun gane ko? To Allah baya zalunta bayi ko da gwargwadon ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifuha, idan bayi suka aikata kyakkyawa guda to yana ninninka ta ne. Kun gane ko? Yudha'ifuha, yana ninka wannan wato ladan ne in sun aikata ta. Idan sun aikata daga ɗaya sai a kai ta 10, a ninka ta gida 10, daga 10 zuwa 700, daga 700 gwargwadon ikhlasi yana ta sama, yana ta sama. Kun gane ko? To Allah subhanahu wata'ala ce baya zaluntar bayi komai. In sun aikata kyakkyawa guda to zai ta ninka ta daga 10 wato zuwa 700, daga 700 zuwa masha Allahu. Kun gane ko? Allah ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Allah yana ba da lada daga gurinsa, lada wanda yake mai girma, shine ajran azima, lada wanda yake mai girma. Kenan duk in bayi suka aikata aiki na ƙwarai to Allah subhanahu wata'ala gwargwadon ikhlasin su zai ta ninka musu. In ka yi ɗaya, daga ɗayan na ai maka a kai shi 10, daga 10 na a kai shi 700, daga 700 a kai shi har kai kanka baka san zuwa ba. Gwargwadon ikhlasin ka yin ka dan Allah, gwargwadon ruɓanya maka ladan. Shi yasa ma a ƙarshen aya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima, yana ba da lada daga gurinsa, sai ya jingina ba da ladan daga gurinsa, ajaran wato wani irin sakamako na lada aziman wanda yake mai girma. Allah ya samu daga cikin waɗanda za su aikata wato aiki su karɓe shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, sai Allah ya ce
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin, yaya hali zai kasance na kafirai?
Na'am.
Kun gane ko? Iza ji'ina min kulli ummatin, idan muka zo wa kowane al'umma bi shahidin, da mai ba da shaida akan wannan al'umma, wa ji'ina bika, muka zo da kai ya kai manzo sallallahu alaihi wasallama, ala ha'ula'i shahida, a bisa waɗannan al'umma ta ka zamto mai shaida a kansu, yaya lamarin zai kasance? Wannan aya tana ka cikin ayoyi masu ban tsoro ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala yana wato kamanta yanayin da zai kasance a ranar alkiyama, wato kamar yadda malam na ya ce fa kaifa yakunu halun nas, kaga sai kawo shi da nan mai jalalai ne ce halul kuffar. Kun gane ko? Domin mumini alkiyama wato duk halin da zai shiga yana da sauƙi akan halin kafirai. Kun gane ko? Da muminan da kafiran duka za su shiga cikin tashin hankali, amma suwa suka fi zama cikin tashin hankali? Su ne kafirai ko? To mala ya ce halin nasu yawmul qiyama iza ja Allahu bi kulli ummatin bi rasuliha, domin hadisi ya nuna kowane annabi shine zai ba da shaida akan me al'ummarsa, ko ba haka ba? Haka Allah ya nuna, Allah zai tambayi annabin, zai tambayi wannan manzo, zai tambayi waɗanda aka turo wa manzo. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin ko?
Na'am.
Haka Allah subhanahu wataala ce za mu tambayi waɗanda muka turo wa, za mu tambayi waɗanda aka tura wato manzanni kenan. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim ko?
Na'am.
Za mu tambayi waɗanda aka tura musu manzo. Wala nas'alanna al-mursalin, su ma waɗanda aka tura manzannin ba za a bar su ba sai an tambaye su, kuma kowa sai yayi bayani me ka aikata. Kaga wannan kawai ya isa tashin hankali a ranar alkiyama. To shine Allah yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin, ta yaya al'amari zai kasance a ranar alkiyama lokacin da za mu zo kowace al'umma bi shahidin da mai ba da shaida a kanta shine manzanta. A ce manzon nan a ce tashi ka yi bayani yaya Al'ummarka da suwaye suka yi imani, suka yarda da abin da ka zo da shi. Kaga ko lokaci ne na tashin hankali. Allah ya ce waji ina bika ala haula'i shahida, muka zo da kai ya kai manzo sallallahu alaihi wasallama a bisa waɗannan al'umma taka, ummatika kenan, annaka balagta risalata rabbika, muka tambaye ka cewa kai ka wato ka isar da saƙon Ubangijinka. To wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke tayarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hankali. Hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana cewa Abdullahi bin Mas'ud, mun gane ko? Ya Abdullah ya bin Mas'ud, wato ma'anar hadisin zanka ka karanta mu alqur'ani. Sai Ibn Mas'ud ya ce zan in karanta maka bayan kai ne aka saukarwa da alqur'anin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son in ji shi daga wani na, ni da aka saukarwa to ina so in ji wani na yana karanta shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na fara karanta masa daga wannan sura mai albarka wacce muke a cikinta, farkon sura, suratul Nisa. Ya fara karanta, yana karanta tiryan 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 har sai da ya zo wannan aya ta 41, fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ga manzon Allah yana zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin imani in kana karanta Qur'ani ya maka tasiri ka ji kana yin hawaye. Annabi sai zub da hawaye, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai na kalli manzon Allah na ga yana zub da hawaye. Sai annabi ya ce kafaka, kun gane ko kuma hasbuk, ya isa haka. Daman malamai suka ce idan ana so a tsayar da mutum a karatun Qur'ani ko dai a ce kafaka ko a ce masa hasbuk, kamar yadda suke cewa sadaqallahu azim bai tabbata ba a cikin sunna, abin da ya zo ko dai hasbuk ko kuma kafaka, kun gane ko? To Abdullahi bin Mas'ud cha manzo Allah cha masa hasbuk, ya isa haka, ya ishe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abdullahi dan Mas'ud. To kaga wannan yana nuna maka tsoron Allah na manzo sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ya kai shi tsoron Allah, ta yadda shi aka sauka wa Qur'ani amma gashi ya sa a karanta masa yana zub da hawaye saboda halayya ta ranar alƙiyama ta taya wa da manzon Allah hankali. To ni da kai, annabi yana da garanti, yana da tabbas, ko ba haka ba? Ɗan gatan Allah ne shi, ɗan aljanna ne, shi ne fiyayyen masoyi na Allah, ba ɗai lamba ɗaya na Allah. To amma yana yin kuka saboda tsoron Allah, saboda tashin hankalin ranar alƙiyama, wanda shi ne ma zai fara yin ceto, shi ne mai shafa'atul uzma, wanda duk annaba an bi su layi layi za a je ana wane ya taimaka ya je gaban Allah ya roƙi a fara hisabi. Kowanne zai ja da baya, ko ba haka ba? Kowanne aka miƙa masa ƙoƙon bara na cewa don Allah a je gaban Allah a samu sauƙi, kowa sai ya ce a'a, a tafi gurin wane, shi ma ya yi laifi. Annabi Nuhu shine farkon manzo, a ce ya kai annabi Nuhu, kai ne farkon manzo a ban ƙasa, ka yi shekara 50,000 kana ta kira, kana ta da'awa, ka je ko dan Allah zai tausaya saboda abin da kai gabatar na da'awa tsawon shekarun da kai na da'awa. Ya ce a je gurin annabi Adam, shine farkon halitta ta Allah. Ya ce a wancan, kowa ya ba da uzuri. Shi annabi Nuhu ma daga cikin uzurin da zai bayar ya ce shi da ya yi addu'a Allah, rabbi la tazar alal kafirina dayyara innaka in eh
على الأرض من الكافرين. رب لا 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 تذر على الأرض.
la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara.
نعم. فار. تعب.
Kuma fa ba wai duka ya ce ba, da ya ce a hallakar da su fa ba caye Allah in ka bar su sauran da za su zo za su ɓata su. Innaka in tazarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara.
إلا فاجرا كفار.
Fajiri sai fajiri, ko ba haka ba? Sai wanda Allah ya tsama. To shi sai ya ce to shi da yawa al'umma wannan addu'a, aka je aka bibbi kai, sai ƙarshe sai a je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ana laha, ana laha.
صلى الله.
Daman Allah ya bashi, ya ce to ya ajiye ta sai rana alƙiyama zai yi wannan addu'a. Sai je tashi ya tafi gaban Allah ya faɗi ya sujada. Allah ya ce yau ba ranar sujada ba ce, tambayi a baka, sal tu'ta, ka tambaya za a baka.
ارفع.
Cikin suratul Duha Allah ya ce fa sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Sannan Ubangijinka zai baka har sai ka yarda. Annabi ya yi shafa'atul uzma, a ba da dama a fara hisabi da sauran shafa'a da ceto da manzo Allah zai yi al'ummarsa ga masu bin sunnarsa, wanda sannan har aje ga waɗanda za su sha a ruwan alkawthara. Allah ya sa muna daga ciki.
Amin.
To wannan ku duba, annabi yana da wannan wato falala, yana da wannan mukami da girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ayoyin Allah suna sanya ya yi kuka, ya zub da hawaye. Wannan kuma shine imani na gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, laysa shadidu bisur'a, ba mai ƙarfi ba ne mai saurin kayi, innamal ladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfi shine mai mallakar zuciyarsa yayin hushi. Kan ka ganka kai ana cewa daga ka ɗaga sai ka buga, a'a, ya zuciyarka take, tana tsoron Allah, kana iya sarrafa ta. Sayyidina Umar duk yadda kuka ji ana cewa yana da zafi, yana da tsanani, to fa duk inda ka karanta mai ayoyi, in ya so ya hukunta ka, sai ka kawo mai ayoyin Allah akan abin da yake akai, to sai ka ga ya fashe da kuka. Ya ce lokacin da wani ya zo ya ci mutuncin shi a matsayinsa na Amirul Mu'minin, ya gaggaya masa maganganu sarransa wanda ba na gaskiya ba, ya ce bai da adalci, kaza kaza kaza, kawai ya ɗau zafi. Sai wani ya ce masa khudhul af wa amur bil urf wa a'rid anil jahili.
Na'am.
Ya ce hadha min al jahiliyin, wannan da ya zo ya maka rashin kyauta yana daga cikin jahilai. Kaji kuma abin da Allah ya ce, wa a'rid anil jahili. Nan da nan kawai sai na Umar ya ƙyale shi.
Allahu akbar.
Wa kana waqafan bi kitabillah, ya kasance mai tsayuwa akan littafin Allah subhanahu wata. Kaga tare da ƙarfin shi da yadda ake tsoron shi, amma in ka karanta mai ayoyin Allah sai zuciyar ta yi laushi. Wa haka ake so, wannan shine imani. Amma kai a ce ba a gaya ma gaskiya, kai in an ja ma aya sai girman kai, to baka zama mai ƙarfi ba. Mai ƙarfi shine duk ƙarfinsa, duk yadda ake tsoron shi kuma yana tsoron Allah. In ba ka da tsoron Allah, ƙarfinka na banza ne, irin ƙarfin Samudawa ne da Adawa wanda Allah ya turo iska ta ɗaga su ta maka. Kenan girman burodi ne sai iska. Kenan wanda yake da ƙarfi, wanda yake da wato abin nan ƙarfi na gaskiya a shari'ar musulunci shine wanda in ya ji ayoyin Allah yana jin sun bugi zuciyarsa, yana bari dan Allah. Amma wanda bai bari dan Allah, shi in an haɗa shi da Allah kamar ma an sa ya bijire. In ka ce dan Allah ci, shi ba aikin Allah yake, wai baya aikin Allah. To wani irin fir'aunan zamanin mu kenan, ko za mu kira ka, ko Allah yana nan yana jiran ka a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana na a madakata, yana an yi duk irin waɗanda suka fi ka, kuma Allah ya gama da su. In kana da ƙarfi ka hana kuma kanka mutuwa, in an zo maƙurar ka za ka mutu, ka ce ba lokaci bai ba. In dai har kana da ƙarfi, ya kamata duk yadda kake, duk yadda Allah ya baka ƙarfi, ya baka komai, to ka tuna fa akwai wanda ya fi ka Allah. Ka dinga rangwanta, an ja ma ayoyi an ma wa'azi ka karɓa. Babu wanda ya wuce a masa wa'azi.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine na farko a gurin Allah, masoyin Allah, amma Allah ya ne masa wa'azi, ko ba haka ba? Ana ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ko ba haka ba?
Na'am.
Annabi bai da tsoron Allah? In aka ce ka ji tsoron Allah, girmama ka aka yi. Amma duk wanda za a ce ji tsoron Allah sai ya kama girman kai, alama ce ta munafunci. Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk yadda ka ɗau zafin an ce ma Allah, ka yi haƙuri, ka saki, ka yi abin da shi ke nuna zarumta. Zarumta tana ga biyayya ga Allah. Duk yadda kake da ka an ce akwai daga cikin mutane waɗanda haka suke, kuma alhamdulillah, wanda ana jin tsoronsu, ba ma ka haɗa su da Allah ba. Wani daga ka ce a tafi gurin mahaifiyarsa, to an gama. Za a ga al'amarin na a ce a je gurin hajiya a same ta. To inda hajiya shi nukutat da'af, in ji Larabawa, wai inda ake kama raunin shi shine a samu a bi ta hanyar mahaifiyarsa. To kaga wanda ya riga mahaifiyarsa ai zai yi wa Allah kuwa, tunda duk yadda Allah tana ƙarƙashin me yaddan mahaifa. To kaga wani to ba wai magana iyayensa ba, Allah ma da halicce shi, shi ba a haɗa shi da shi ya haƙuri, ko ba haka ba?
Wasu kuma iyayen saboda 'ya'yan akwai abin hannu ba ma sa yi wa 'ya'yan faɗa, ba sa iya gaya musu gaskiya, sai dai su su dinga yi wa iyayen faɗa. Su zo su ce, sai ka ji ana kai kai koyi a hankula Alaji, kai kai Alaji ya ji. Maimakon a zaunar da shi, shi aka haifa, a gaya mai gaskiya, a mai wa'azi, ko a ce mai ba daidai yake ba saboda yana da abin duniya. A'a, shi ba a gaya mai, ba a mai gwadi, sai dai shi sai ka ga ana kaffa kaffa ma ka a yi abin da za a bata masa rai. To ka shiga uku, daga ka zama haka wallahi ka yi hasara.
Gaskiya.
Allah ya mana tsari. Allah kakka ba mu abin da zai hana mu karɓar gaskiya a gurin kowa, kowa ne ne, ko na ƙasa da mu ne, saboda yana daga cikin alama ta girman kai, kuma wannan ba sifa ba ce da ɗan adam ya kamata yi. Mutumin da in ya matsu zai je sunkuya ya ta nishi har ya fitar da abin da ke cikin cikinsa, ya kamata ya girman kai? Bai kamata ya girman kai ba. Mutumin da tuwo, bari muku ta wani malamin mu, tuwo ya fi ƙarfin shi, tun da aka ce a zo a yi faɗa, kowa ya rabu da kowa, da shi da tuwo, wa zai nemi sulhu?
Shi zai nemi sulhu.
Eh, shi zai nemi sulhu. Ya ce ya haƙura da rigimar, a dawo tuwo a zo a yi sulhu.
Gaskiya ne. Na'am.
To wanda ba iya jurewa ya rabu da tuwo, eh, ka gani ya kamata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato raina gaskiya da wato kin gaskiya da raina mutane shine girman kai.
Gaskiya.
In an faɗe ta sai ka ga wanda ya faɗa bai cancanta ya gaya maka ba. Ko a ya san abin gaskiya ne, amma matsalar daga wajen wa ta fito? Duk harka ce ta kafirai fa da Yahuda, duk sun faɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce da dai waɗanda suke bin manzan Allah masu kuɗi ne to da sun yarda da addinin, amma yawanci talakawa suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun faɗi gurare daban-daban, suka ce da addinin nan gaskiya ne, wasu masu kuɗi za a ɗauka a garin Ɗa'ifa da a garin Maka a damƙa, amma manzan Allah ya tashi maraya bai da shi, gidansu ba masu kuɗi ba ne ba, bal ma iyayensa sun rasu tun yana ƙarami, baban shi kafin ya zo duniya tun da cikinsa, mahaifiyarsa tun yana ɗan shekara bai fi 6 ba ta bar duniya. To yaya za a su bi shi? Sun kaga wannan girman kai ne, sun raina wanda Allah ya turo. Allah ya mana tsari.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma idin, tunda Allah ya fara bayani dangane da rana alkiyama, to don ka gane wace rana ce wannan rana alkiyama, har da manzan Allah ya zubar da hawaye saboda ya ji an yi bayani a kanta, sai Allah ce yawma idin yawaddu alladhina kafaru. Ranar fa ba ta wasa bace ba, ranar ce waɗanda suka kafirta, kun gane ko, suke fata, suke ƙaunar cewa wa asawur rasula, wato bayan sun kafirce ma Allah, wa asawur rasula, sun saba wa manzo, to me suke fatan ya kasance a kansu? Law tasawwa bihimul ard, da dai za su yi daidai da ƙasa. Kun gane ko? A nan kalmar da dai za su yi daidai da ƙasa, malamai sun yi maganganu kamar uku. Suna so su kafirai wanda suka saba ma Allah, suka saba manzon Allah, suna yin buri da za su daidaitu su zama kamar ƙasa, kamar da yadda suka ce ya laita ni kuntu turaba, su zama ƙasa. Saboda me yasa ƙasa ana yi mata hisabi? Dabbobi idan an musu hisabi ba ƙasa ake maida su ba. Halin da suka ga za su kasance na azaba Allah da woman wutan nan, law tasawwa bihim al-ard, sai su fatan dama su zama kamar ƙasa wacce ake takawa, shikenan yanzu ba su ba dawwama a cikin wuta. Wasu malaman suka ce a'a, za su yi burin idan sun mutu ina ne ake fara shiga? Kabari ko? A kabari ya jikin ɗan adam yake koma ƙasa, to za su so dama a shuɗe a ci gaba da tafiyar zaman barzaku, sun zama ƙasa, a ban labarinsu a kan abin da za su je su tarar na sakamako a lahira. Shine za su yi fatan lautasawwa bihim al'ard, da dai za su yi daidai da ƙasa, su zama kamar ƙasa, kada a maida su jiki da tsoka a jefa cikin wuta ta babbake su, tana suna komawa gawayi, ana ƙara dawo da su, ko kuma wato fatar jikinsu, kullama najidat juluduhum baddalnahu juludan, ko Baddalnahu juludan ghaira liyazuqul azab.
ليذوقوا العذاب.
Duk lokacin da fatar su ta zama garwashi ta ƙone kurmus, sai a canza wata fatar da ba wannan ba, don su ci gaba da ɗanɗanar azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari.
Amin.
To wannan kafirai waɗanda suka saba ma Allah da manzo za su yi burin lauta sawwa bihimul ard, da dai ƙasa za su wato ta yi su yi daidai da ƙasa, su zama kamar ƙasa. Kun gane ko? Kada a wato sa su a dawo da su, a zo da su filin alƙiyama a yi musu hisabi, wato su tafi wuta. Wannan zaman cikin wutar suna tsoron shi. Allah ya ce kuma yadda lamari da sha'ani yake a ranar lahira, wala yaktumuna Allah haditha, ba a ɓoye ma Allah zance. In ka ɓoye to baki sai ce a bari in faɗi gaskiya abin da aka yi. Ƙafa ta faɗi me aka yi, ina kika je, ina kika taka, baki me ka aikata, hannu me ka taɓa, me ka ɗauka, ido me ka kallo, kunne me ka ji. Dukka gaɓoɓinka ne za su ta tona maka asiri a ranar alkiyama. Shi yasa wala yaktumuna Allah haditha, ba a ɓoye ma Allah zance a can. Kun gane ko? Duk abin da ka aikata su gaban su za su ba da shaida a ranar alkiyama. Kun gane ko? Harshe zai ba da shaida, ido ya ba da shaida, komai da ka sani na gaba ba zai ha'inci ba, zai yi ha'inci ba. Dama Allah ya sani, amma dan a ƙara tabbatar da laifin da ka aikata sai gabanka su dinga faɗan abin da suka aikata wanda yake ba daidai ba. Wala yaktumuna Allah hadisa. A ranar lahira ba a ɓoye ma Allah subhanahu wa ta'ala zance. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu je lahira muna masu imani. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.